Aka fara wannan gwagwarmaya kuma mai inganci a tarihin yankin Larabawa da suka taɓa yin rikici da ɓangaren ƙasar mamaya. Har ila yau ya sanar da rasuwar manyan shugabanni takwas daga cikin majalisar sojin rundunar. Me wannan yake nufi? Saƙon dai na ƙarfafa gwiwa ne yayin da ya yabo ga mayaƙan da kuma bayyana nasarorinsu da suka yi, wanda ya ce wannan ya shiga cikin fagen tarihi wanda ba a taɓa gwabza irinsa ba tarihin wannan gwagwarmaya da kuma ƙasashen Larabawa baki ɗaya.
Ya kuma fito fili ya bayyana sanarwar rasuwar shugabanni takwas, hakan yana iya nuna babbar asarar da suka yi a ɗan wannan ɓangare na rasa mutum takwas. Amma a lokaci guda kuma furucin nasa yana ƙoƙarin nuna tasirinsu da kuma farmaki da suka yi wanda ya shafe
wannan asarar da suka yi sakamakon nasarorin da ya daɗe yana bayyanawa a matsayin abu ne wanda a tarihin ƙasashen Larabawa ba su taɓa samun irin waɗannan nasarori na wannan karan ba. ‘Yan uwa, menene ra'ayinku game da wannan al'amari da shi Abu Hamza ya fito ya bayyana na nasarori da suka yi da kuma farmakan dakarun ƙasar mamaya, wanda a halin yanzu duniya take gani kamar wai an zauna an yi shiru ko an yi sulhu ko kuma an tsagaita wuta, alhali ana nan ana ta gwabza ƙazamin takaddama wanda har ta kai ga sun rasa dakaru aƙalla mutum takwas, yayin da ya ce a ɓangaren ƙasar mamayan su ba za su iya irga adadin nasu ba, su takwas suka iya irgawa a nasu, wanda kuma su ba sa ƙarya da abin da ya fito suke faɗa. Menene ra'ayinku game da maganan wannan Abu Hamza da yake faɗa da kuma ikirari da ya akan su ɓangaren in sun isa ɗayan ɓangaren su fito su bayyana adadin nasu da suka rasa? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu.